Karantar da al'umma, yaɗa ilimi, yaɗa da'awa. Abin da ba a so musulmi ya faɗi shine abin da bai da ilimi kansa ko abin da ke ba daidai ba. Amma in kana da hujja da dalilin abu, ka yi ƙoƙari ka karantar da al'umma shi. In muna sauraron kuma karatu, muna ƙoƙari wajen aikata abin da ake karantar da mu. Domin yanzu kun san akwai musifa, musamman ba ga gama garin mutane ba kadai, hatta ga ɗalibai, ɗaliban ilimi. Za ka iska mutum yana sauraron wa'azi, ba fa'ida yake nema cikin wannan karatun ba, ba wani abu yake jira a faɗi ba wanda yake yi don ya samu fa'ida cikin karatun da ake yi, koko don ya gyara in an ambato kuskurensa. A'a, yanzu me ake so shine in ji an ambaci aibin wani ko an faɗi laihin wani. Ko mutum ya zamna awa guda yana sauraron karatu, ina ne an ka ambaci wata magana ta laihin wani ko wata magana, sai in kace daidai wannan wuri sai in tura. Ni yanzu ba ruwana, kamar ni na shiryu. Ni yanzu ba ruwana, kamar bana neman wani abin da zai amfanar da ni cikin karatun da ake. A'a, abin da nake so, ina laihin wani cike, ina ke wani yake da matsala, ina nake da buƙatar in ɗauko abu. Zan katso a magana ta wani malami da ya kan kaza saboda wani. Ni ba na ƙoƙarin abin da ake karantar da al'umma don in amfanu da wannan karatun, ko don in gyara in an ambaci laifina. Kaga wannan asalin kuskure kenan. Ambaton aibinka shi ya kamata ka fara dubawa. Mutum ya fara tunanin kansa. Ai haka aka ce ma wakila lirrabi' bin Husayn, suke ce mishi: ma naraka ta'ibu ahada, ba ma ganin kana aibata kowa. Yake cewa: lastu an nafsi radiyan hatta atafarraga li zammin nas. Yace ban yarda da rayuwata ba ma, kaina ban yarda da shi ba, bale in koma ina aibata wani. Yake cewa: li nafsi abki lastu abki li ghairiha, kaina nake wa kuka, ba na yi ma wani kuka. Qabihun min al-insan, abin zargi ne ga mutum, an yansa uyubahu, shi manci aibin shi, wa yadhkuru aiban fi akhihi, amma ya rinka aibata wani, yana ganin aibin wani, amma shi ya manci aibin da yake tare da shi. Kashi da kanka, ka gyara laifukan da kake tare da su.